إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 13 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiyya. Yau muke karatun littafin Sifatu Salat, wato siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na babban malami a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, Allah maɗaukin sarki ya ji kansa da rahma, inda ya tattaro mana ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuni akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah. To mun yi bayanin sallah, mun yi faɗi ma'anar sallah, sannan da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta salloli 50, har muka gangaro falalolin sallah, muka gangaro fa'idojin sallah. Muna na biyar. Fa'idan sallah na farko muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithi da ayoyi ya nuna cewa sallah ita ce farin cikin mutum, ita ce hasken idanuwansa, ita ce kwanciyar hankalin mutum in dai mumini ne. Na biyu, sallah tana hana alfasha da dukkan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Na uku, sallah tana taimakon mutum akan al'amuransa na addini da duniyarsa gabaki ɗaya. Kuma dukkan wannan akwai hadisai da ayoyi da suke nuna haka. Na huɗu, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya jeranta na lada mai yawa da alkhairai masu yawa a cikin sallah wanda babu su a sauran ibadu. Sai na biyar da za mu tashi shine malam ya ce daga cikin fa'idar sallah annaha kaffaratul lissagha'iri zunubi wa tathhirun min al khataya. Lalle ita sallah tana kankare ƙananan zunubai, sannan kuma tana kankare kurakuran da mutum ya aikata. Ƙananan zunubai su ne wanda ka aikata ko ka sani ko baka sani ba. Kurakurai da ka aikata wanda ka sani da wanda baka sani ba, duka sallah tana kankare su. Menene dalili akan haka? Hadisin Imamul Bukhari da Muslim wanda aka karbo daga Abu Huraira. Malam ya ce fa an Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abu Huraira ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa ara'aytum, wani irin misali manzo Allah ya buga, ya ce me kuke gani? Yana tambayan sahabbai, ku bani labari, law anna naharan bi babi ahadikum, da a ce wata ƙoramar ruwa tana wucewa ta gaban ƙofar gidan ɗayanku. Sun san yadda Madina ake wahalar ruwa, babu ruwa sosai. To sai Annabi ya buga musu wannan misalin, da a ce a ƙofar gidan ɗayanku wata ƙorama tana gudana, ruwa yana wucewa ta ƙofar gidansa. Yaktasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, kullum sai ya fito ya yi wanka sau biyar a cikin wannan ruwan da yake wucewa ta ƙofar gidansa. Sai ce hal yabqa min daranihi shay'un, shin wannan bawan Allah da yake wanka sau biyar a yini akwai wani datti da zai rage a jikinsa? Qalu, sai sahabbai suka ce la yabqa min daranihi shay'un, ya manzo Allah, wanda yake wanka sau biyar a yini ai babu wani datti zai zauna a jikinsa. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa kadhalika masalus salawatil khams, wannan yana daidai da kwatankwacin wanda yake yin salloli guda biyar a yini, kenan suna kankare masa zunubi. Yamhu Allahu bihinna khataya, Allah madaukakin sarki yana kankare masa, yana goge masa kurakurai da wa'innan sallolin da yake yi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Hadisin da yake ƙara bayyana wannan shine hadisi na biyu, hadisin da Imam Bukhari shi ma ya fitar da shi, Imam Muslim ma ya fitar da shi. Ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallam as-salawatul khamsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga sallolin nan guda biyar da kake ganin su, kaga daga asuba kenan zuwa azhar, Daga azahar zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magariba, daga magariba zuwa isha, guda biyar wanda Allah ya umarni da a tsayar da su. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wal jumu'ati ila al-jumu'a, daga juma'a zuwa juma'a, kaga sati guda kenan. Akwai riwayar da ta zo ma wa ramadana ila Ramadan, daga Ramadan zuwa Ramadan, a riwayar Imamu Muslim shi kadai. Kaffaratun lima bainahunna, Allah madaukakin sarki yana gafarta maka abin da kai tsakaninsu. Kenan daga sallar asuba zuwa sallar azahar Allah madaukakin sarki yana kankare maka zunubai da kurakurai. Daga sallar azahar zuwa la'asar haka, daga sallar la'asar zuwa magariba, daga sallar magariba zuwa isha'i, daga isha'i zuwa asuba, Allah madaukakin sarki yana kankare ma mutum kurakuran da suke tsakanin wannan. Amma sharaɗi guda ɗaya, malam tukshal kaba'iru, matuƙar bai lulluɓa kansa da manya-manyan zunubai kaba'irai ba. Dama ayoyi sun tabbata, Allah maɗaukin sarki ce in kuka nisanci da yawa daga cikin kaba'irai da muka hana ku muka haramta muku, sai Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunuban mu yafe muku su. To kaga wannan yake nuna mana mahimmancin sallah kenan. Ashe sallah tana da matuƙar muhimmanci ga mumini, wanda banda ladan sallar, banda abin da mutum zai samu na daraja, to ga kuma amfani da fa'ida na yin sallah din. Fa hazihi salawatul khams, wa'innan sallolin guda biyar da muke yi, tughsalu dhunubu, suna wanke zunuban da mutum yake aikatawa. Liman salla, ga wanda ya sallace su akan lokaci, ghaslan, wankewa kware da gaske sosai. Fa yakunu naqiyan biha min az-zunub, sai ya kasance ya zama tsaftatacce tsarkakakke matuƙar yayi sallar daga zunubi. To wannan yana daga cikin fa'ida na sallah. Fa'ida ta shida, ma yahsilu fi salatil jama'a, abin da yake faruwa na sallar jam'i shi kuma, min ijtima'il muslimina alaiha, musulmai za su haɗu ga baki ɗayansu su yi sallar asuba, su yi sallar azhar, su yi sallar la'asar, magariba, isha'i, fi makanin wahid, a wuri guda. Kaga wannan akwai daraja, yafi wanda ya salla shi kadai, yafi wanda ya salla a gida. Domin Allah maɗaukin sarki yana duba zukatan kowa waɗanda suka yi sallah a ciki, ta dalilin mutum ɗaya sai Allah ce duka waɗanda suke cikin masallacin an gafarta musu. Shi yasa sallan jam'i tana da matuƙar muhimmanci. Wannan kenan. Sannan wa husulut ta'aruf, sannan za a san juna, wannan zai san wannan, wannan zai san wannan. Kaga wannan yana nuna maka kenan hatta sallah tana tattara mu. Akwai wani lokacin da zaka samu kana buƙatan wani abu, sai ga ashe wannan shine yake wurin, ashe wannan yana kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza. Sai kaga kuma a masallaci kuka haɗu, a masallaci kuka san juna. Wanda da babu sallar jam'in kowa yana inda yake, ba za ka gane cewa wannan zai iya taimakon ka ba, ba za ka gane cewa ai wannan zai iya maka kaza, wannan zai iya, ba za ka gane ba. Wata'aruf, za ku san juna. Wata'aluf bainahum, kuma za ku haɗa kai, ba za ka bari wani abu ya cutar da wani ba. Lokacin da kaga wani yana buƙatar taimako, a wani ai muna tare da shi, ai muna sallah kullum tare da shi. Kaga abin da zai fara tunawa da kai shine sallah. Kaga ya tuna ka a wurin da yake inda Allah maɗaukin sarki ya fi so a cikin gari shine masallaci. Ya tuna ka a wurin ibada, ya tuna ka a wurin ibada, ya san ka. Wannan kadai ya ishe falala a wurinka. Wa ta'limul jahil, a masallaci ne ake koyar da wanda bai sani ba. Wa tanbihil ghafil, a faɗakar da wanda ya manta. Kaga duk wannan a masallaci ake samun wannan, kuma dan sallah aka zo, amma sai a fa'idantu da karatuttuka kuma. Wa izharu sha'airil islamiyya, kuma sallah tana bayyana mana dukkan wasu alamomi na musulunci. Domin ai za a kira sallah, za a tada iqama, za a ga mutane suna shigowa. Duk wannan ana bayyana addinin Allah ne, wanda Allah Maɗaukakin sarki dama ya yi alkawari cewa zai bayyana addininsa ko da mushrikai ba sa so, ko da kafirai ba sa so. Wa ghairiha min al-masalih al-azima, malai ce wannan yan kaɗan kenan, akwai wasu ma da yawa na maslahohi wanda suke masu girma dangane da abin da ya shafi sallah. Na bakwai, annaha silatun bainal musalli wa rabbih, sallah da kake gani wata alaƙa ce tsakaninka da Ubangijinka, ganawa ce kuke yi da Ubangijinka. Sai dai kai ba za ka ji Muryar Allah Maɗaukakin sarki ba, ba za ka ji sautin shi ba. Amma lokacin da kake sallah, Allah Maɗaukakin sarki yana magana tare da kai, ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa ai aka ce mutum ya natsu, shi yasa aka ce kai tsafta, shi yasa aka ce ka tsaya a gaban Allah, babu waige, babu motsi in ba wani abu ya sa ba. Kar ka ɗauke zuciyarka daga masallacin ka kai ta wani wuri. Fal musalli idza qama fi salatihi, mai sallah in ya tashi zai yi sallah, istaqbala Allahu bi wajhihi, sai Allah madaukin sarki ya fuskanto da fuskansa. Lokacin da kake kallon alƙibla, to lokacin Allah shi ma sai ya fuskanto ka. Fa iza qala al abdu, lokacin da aka yi iqama, aka yi kabbaran harama, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin halittu baki ɗaya. Qala Allah ta'ala, shi ma Allah madaukakin sarki sai ya amsa maka, sai ce hamadani abdi, bawana ya gode mu, bawana ya gode mini. Wa idza qala, in bawa ya ce arrahmanir rahim, Allah shine mai rahama kuma mai jin kai. Qala Allah ta'ala, sai Allah ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Wa iza qala, in bawa ya ce maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako. Daga cikin sunayen ran kiyama akwai yawmuddin, ranar sakamako, ranar baje kolin addini. Kowa ya zo da addinin da ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya san addinin da ya ce a bauta masa da shi. Kowa zai zo da nashi, Allah ya masa hisabi. Shi yasa ake kiranta yawmuddin. Kuma ranar ne Allah Maɗaukakin sarki zai sakan kama kowa. Ƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce maka majjadani abdi, bawana ya jinjina mun. Wa qala marratan, wani lokacin kuma a wata ruwayar sai Allah ya ce fawwada ilayya abdi, bawana ya maida al'amuransa zuwa gare ni. Fa iza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in bawa ya ce ya Ubangiji, kai kadai muke bauta mawa kuma kai kadai muke neman taimakonka. Qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce haza baini wa baina abdi wali abdi ma sa'ala. Wannan tsakanina ni da bawana ne, kuma bawana yana da abin da ya roƙe ni. Kowa akwai taimakon da yake so Allah ya masa yi, babu wanda ya sani. Ni ban san naka ba, kai ma baka san nawa ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki shine alimun bi zati sudur, shi ya san abin da ke cikin zukata, shi ya san abin da nake nema a wurinsa, shi ya san abin da kake nema, shi ya san abin da kike nema. Da haka Allah madaukakin sarki sai bashi shi ma sirri, ya ce wannan tsakanina da bawana ne, kuma bawana yana da abin da ya roƙa. Fa iza qala ihdina siratal mustaqim, har zuwa ƙarshe, to sai Allah madaukakin sarki ya ce haza li abdi, wannan na bawana ne, wali abdi ma sa'ala. Sai Allah ya ƙara maimaita, kuma bawana yana da abin da ya roƙa. Shine in ka ce ihdina siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, har hanyar wa'inda kai ma ni'ima, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki da duk wanda suka bi su da kyautatawa. To sai Allah maɗaukin sarki ce wannan addu'ar da kai tsakanina da kai ne, kuma kana da abin da ka roƙa. Wannan ya nuna mana ashe sallah alaƙa ce tsakaninka da Ubangiji. To kuma inda a wajen sallan ne ba haka ba ne. Inda yanzu zaka karanta Fatiha ba sallah kake yi ba, Allah maɗaukin sarki ba zai amsa maka ba. Ka karanta Fatiha ne, ka karanta Qur'ani, kuma zaka samu lada, kowane harafi ɗaya lada 10. Amma a cikin sallah fa, ashe Fatihar ta musamman ce, tunda in ka karanta Allah Maɗaukakin sarki yana amsa maka. Wannan ya nuna almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Sai Allah ya ce fa hal tajidu, malam ya ce fa hal tajidu silatan aqwa min tilka sila. Wannan Fatiha da ake karantawa, shin akwai wani alaka da tafi ƙarfi fiye da wannan alakar? Yujibuka rabbuka, Ubangijinka yake amsa maka da kanshi, ala qira'atika, akan karatun da kake, ayatan ayatan, aya guda aya guda. Shi yasa ba a so ka kai sauri ayin kana karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman malik, ba a haka. Manzo Allah in zai yi karatu yana yin karatu ne baya hada aya da aya. Manzo Allah yana yin karatu ne mutarattilan, mutarassilan, kuma ɗaya bayan ɗaya yake karatu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, har zuwa ƙarshe. Don haka yana amsa maka ƙira'ataka ayatan ayatan.
Aya aya ɗaɗɗaya bayan ɗaya da kake karanta, Allah yana amsa maka. Wa huwa fawqa arshihi, alhali yana saman al'arshinsa. Ar-rahmanu alal arshi stawa, Ubangiji ya daidaito akan al'arshinsa, daidaito wanda ta dace da shi, amma jinsa da iliminsa yana ko ina. Da ganinsa da iliminsa da jinsa yana ko ina. Baka isa kai wani abin da Allah maɗaukin sarki bai sani ba. Kafin ka yi Allah ya sani, ya san lokacin da za ka yi. Wa anta fi ardihi, alhali kai kana kan ƙasar da Allah ya halitta. Inayatan bi salatika, kana mai kulawa da sallar ka, shi kuma Allah yana saman al'arshi yana amsa maka. Wa tahqiqan li salatika, kuma Allah yana tabbatar maka cewa lallai ya san kayi sallah, ka bauta masa. To shi yasa ake so mutum ya gyara sallarsa, mutum ya yi ƙoƙari ya gyara sallarsa, ya san hukunce hukuncen sallah. Ita ce mafi girman ibada bayan kalmatu shahada. Wa ma zakarnahu min hazihi al-fada'il, mala ya ce abin da muka ambato nau'in nan falaloli da fa'idoji, laisa ala sabilil istiyab, wai ba mun gama ba ne, kawai ya dan ɗauko ne kaɗan daga cikin fa'idodin sallah, kaɗan daga cikin falalolin sallah, amma ba wai ya gama lissafowa ba ne. Kawai misali ne da Allah maɗaukin sarki ya bayar a cikin ayoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar a cikin hadisai, sai ya ɗauko haka kaɗan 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 kaɗan. Walakinahu qalilun min kathir, wannan da muka ambato kaɗan kenan daga cikin abubuwa masu yawa da Allah ya ambata da manzansa game da fa'ida da falalan sallah. Wa min ajabin, malai ce yana daga cikin abin ban mamaki, ban takaici, an ya jahala a qaumun minal muslimina qadra hazihi sala, a samu wai wasu daga cikin musulmai sun jahilci girman wannan sallah din. Qadra a nan girman sallah, sun jahilci girman sallah. Aw ya tajahaluhu, ko kuma ba su ma san sallar ba ita kanta gabaki ɗaya, sun jahilci yin sallar. Wa yataghafalu anhu, ko kuma sun sani amma suna gafala, sallar ta zama musu kaman al'ada kawai, ba ibada ba. Kasan da yawa akan yi sallah ne wai dan a sauke nauyi. To ana sallah ne dan a nemi lada fa, kuma ana jin tsoro in ba a yi ba Allah maɗaukin sarki zai kama mutum da zunubi. Ana yin sallah ne dan kwaɗayin rahamar Allah maɗaukin sarki da kuma tsoron azabarsa, ba haka kawai dan sauke nauyi ba ne. In kana yin sallah ne dan sauke nauyi ba dan neman lada ba, to kaga ibadarka ka takaita ta kenan, baka faɗaɗa ta kamar yadda Allah ya ɗauke ta ba. Hatta kanat as-salatu fi a'yunihim min ashadil a'mal, har sallah ta zama a fuskan wasu, a idanuwan wasu daga cikin musulmai, ita ce mafi ƙanƙantan abu, mafi ƙasƙancin ibada a wurinsu. Kawai dai aje a yi sallah, aje a yi sallah, ba tare da sanin fa'idoji da falalan sallar ba. Wa aqalluha qadaran, kuma suna ƙanƙanta girman sallar a idanunsu. Wasaru la yuqimuna laha waznan, sai ya zanto ba sa ɗaukanta da wani ma'auni mai nauyi fi hisabi a amalihim, a cikin ayyukansu, na lissafin ayyukansu, ba su ɗauki sallah a matsayin wani abu ba. Wala yabzuluna laha, kuma ba sa ƙoƙari don yin sallah ɗin. Waktan min sa'ati a amarihim, ba sa bata wani lokaci daga cikin lokutan rayuwansu. Bal rubbama yaskharu ba'duhum biha, kai wasu ma suna isgilanci da sallar ma. Wa yattakhizuha sukhriyatan, sun ɗauke ta abin isgilanci, wa huzwan, abin wulakantawa, wa la'iban, abin wasa. Wa yaskharu min musallin, har suna isgilanci ga mai yin sallah, wanda ya ce a tafi masallaci da lokacin sallah, ce kai da Allah ka cika, ka bari sai an jima mana. In ka damu da sallah sai aga kaman kai wani mutumi ne kawai, kai wani ba kauye ne kawai, baka san ma duniyar ba har yanzu. Eh, malai ce nas'alullah salama, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya kuɓutar da mu daga irin wannan. Al-fasl al-khamis, fasali na biyar, at-tahziru min ida'ati salah. Kaga malam sai ya hada abun, yayi magana akan yanda wasu suke wulaƙanta sallar, ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. To sai fasali na biyar sai ce gargaɗi, tsoratarwa game da tozartar da sallah. Lamma kana li salati hadha al-fadl al-kabir, yayin da ya kasance sallah tana da wannan falalar mai girma, wa hazihi al-fa'ida al-fawaid al-azima, Da wa'innan fa'idodi masu girma, kana faqduha hirmanan kabiran, sai ya kasance rasa sallah ka haramta ma kanka wasu alkhairai ne masu yawa. Wa naqsan qadihan fil islam, tozarta sallah wani nakasu ne, wani tawaya ne da yake suka game da addinin musulunci. Wa min thamma, daga nan ne ma hazzara Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam min ida'atiha, Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suka yi gargaɗi, matuƙar gargaɗi game da tozartar da sallah. Wa rattaba ala dhalika uqubatin mutanawwi'a, kuma suka jeranta wasu uqubobi, azabobi kala-kala daban-daban ga wanda yake tozartar da sallah. Na daga ciki qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masallata. Wasu irin masallata? Wannan ya nuna mana ashe masu sallah kala-kala ne. Akwai mai sallah mumini, akwai mai sallah munafiki, akwai mai sallah fajiri, kala uku a cikin masu sallah. To dawa ake? Sai Allah madaukakin sarki ce alladhina hum an salatihim sahun, su ne wanda game da sallan su suke rafkana. Wannan ba ana nufin mantuwa ba ne ba fa. Da mantuwa ne da Allah madaukakin sarki zai ce alladhina hum ala, sai Allah bai ce ala ba, sai ce an salatihim. Ba ana nufin maganar sahau ba ne a nan, duk da wasu malamai sukan ɗauko wannan akan sahu, amma Allah maɗaukin sarki ya amfani da an ne, an wa'innan wa'inda suke tozartar da sallah ne. Na farko Abdullahi bin Abbas ya fassara yu'akhiruna salata an awqatiha, suna jinkirta sallah daga lokacin da Allah ya ce ayi, ba sa yi a lokacin sai lokacin da suka ga dama, sun shiga ciki. Na biyu kuma ida'atuha, tozartar da ita yana ɗaukan mutum tarkuha, mutum yayi wata ya bar wata. Sannan ida'atuha, tozartar da sallah yana ɗaukan tahawunan biwajibatiha wa arkaniha, mutum yayi sakaci da rukunan sallah, baya ruku'u da kyau, baya sujada da kyau, baya natsuwa a sallar, yana sauri ya gama sallar, duka wannan sunan shi tozartar da sallah. To malaman tafsiri sun yi bayani da yawa game da haka. Wasu malaman suka ce a'a, hatta masallacin ma inda kake sallah ya shiga ciki, tozartar da shi, saka datti a masallaci, rashin tsaftace, duka. In ka ga malaman tafsiri maganganun da suka yi akan alladhina hum an salatihim sahun yana da yawa, yana da yawa ƙwarai da gaske. To ana magana game da masu tozarta sallah, wulaƙanta sallah, ko dai lokacin sallar, ko ita kanta sallar, ko wajiban da suke cikinta da rukunan sallar, ko kuma wurin yin sallar ma, ko yin sallar ba tare da ka san hukuncinta ba. Duk wannan ya ɗauka tunda ya zo na kira ne, bi ma'ana ba a sa mushi alifun da lamun ba. Dukkan wa'annan tafsiran da malamai suka yi zai shiga ciki, zai ɗauki ma'anar su ne wa'inda suke sallah suna masu rafkana daga sallarsu. To su ne azaba ta tabbata a gare su. Kuma wailun, malamai suka ce wadin fi jahannam, wani irin rami ne a cikin wutar jahannama, wanda ita kanta wutar jahannama ma take kuka da shi, ita kanta wuta tana kuka da wannan ramin. Shi sa sau da yawa a cikin ayoyi zaka ji Allah ya ce wailun wailun lil mutaffifin, wailul yawma idhil lil mukazzibin, ga sunan da yawa, wailun wadun fi jahannam. Allah ya tsare mu da shi. Wa qala ta'ala, Allah madauki sarki yake faɗi cikin suratu Maryam bayan ya lissafo tarihin annabawa ko aka fara da Annabi Isa, aka gama, aka ɗauko Annabi Ibrahim, aka ɗauko Annabi Musa, aka ɗauko Annabi Ismail. Shi ma Annabi Ismail sai da Allah ya masa magana, wa kan daga cikin siffansa wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Daga cikin siffar Annabi Ismail ya kasance yana umurtan iyalansa da yin sallah, da yin sallah, yana kuma ba da zakka, kuma yardadde ne a wurin ubangijinsa. Aka gangaro kan Annabi Idris, aka yi magana akan Annabi Nuhu, aka yi magana akan shi kanshi Annabi Ibrahim din, aka dawo da magana akan shi gabaki ɗaya, aka yi magana akan Annabi Yaqub. A aya guda Allah madaukakin sarki ya dunkule su gabaki ɗaya. To sai ya ce bayan wannan annabawan sun wuce, fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu wasu mutane suka maye a bayansu, ada'us salata, suna tozartar da sallar da annabawa suka ce a yi, sallar da manzon Allah da kanshi ya je ya karɓo. Mun karanta hadithi a baya, karatuttukan mu kafin Ramadan, mun ji yadda muhawararsu ta kasance tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki da Annabi Musa. Yana dawowa Annabi Musa yana mai da shi. Ada'us sala, suna tozartar da sallah.
Shine muka ce ko lokacinta, ko ita kanta sallar, ko wurin yin sallar, ko kuma ba a ɗauki sallar da mahimmanci ba, duka ya shiga ciki. Wattaba'u shahawat, suna bin sha'awansu kawai, abinda suke so, abinda zuciyarsu take so shi suke yi. Fasawfa yalqauna ghayya, Allah madaukakin sarki ce da sannu za su haɗu da wata irin asararriyar azaba. Alghai, malamai suka ce alkhasara ad-da'ima, wasu suka ce al'azab, wasu suka ce aljahannam, wuta ce. Illa man taba, sai dai fa wanda ya tuba, wa amana, yayi imani da Allah madaukakin sarki, wa amila salihan, ya aikata ayyuka na ƙwarai, fa ulaika yadkhuluna aljanna, to wa'innan Allah madaukakin sarki zai shigar da su aljanna, wala yuzlamuna shay'a, Allah ba zai zalunce su da wani abu ba. Kenan mafhumul mukhalafa, in ba su tuba ba, ba su aikata aikin kirki ba, to ba su ba shiga aljanna kenan, ba su ba shiga aljanna. Wa qala ta'ala fi wasfil munafiqin, Allah madaukin sarki yake faɗi a cikin suratul nisa'i, yana siffanta yadda munafikai suke. Yace innal munafiqina, ya ce kaga munafikai, yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah madaukakin sarki. Su a ganin su Allah bai san abin da suke yi ba, a ganin su Allah bai san abin da ke cikin zuciyarsu ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta abin da ke cikin zuciyarsu ciwo, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Su ne Allah yake magana akai. A cikin zuciyarsu akwai ciwo da cuta na munafinci, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara musu wani ciwo da cutar akan wanda suke da shi. To su a ganin su suna yaudaran Allah madaukakin sarki ne da manzansa. Sun ɗauka Allah da manzansa ba san abin da suke ba. Ko a yanzu ma zahiri, duk wanda yake munafiki zai dinga yin abu yana ganin kaman kai da yake yi baka sani ba, kaman abin da yake yi ba a sani ba. Wa huwa khadi'uhum, Allah madaukin sarki kuma yana maida musu da martanin yaudaransu. Wa idza qamu ila salah, daga cikin siffansu duk lokacin da suka miƙe za su tafi zuwa sallah, qamu kusala, sai su tashi suna masu kasala. Kenan inda babu muminai a tare da su ba za ma su je sallar ba, amma yanzu za su miƙe ne saboda sauran 'yan uwansu muminai kar su ce ba sa sallah. Da haka kawai zai zo masallaci ne saboda abokin shi zai zo. Zai zo masallaci ne kar 'yan unguwa su ce ai baya zuwa sallah, to bari dai ya je. To kaga dukkan wannan ba siffa bace mai kyau, siffa ce da Allah ya zarga. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi ya ce kaga sallar asuba da sallar isha su ne mafi nauyayyen salloli ga munafiki. Da a ce ya san abin da zai samu na lada da daraja a wurin Allah maɗaukin sarki, da ko da rarrafe ne sai ya fito daga gidan shi ya zo sallar jam'i, sai ya zo sallar asuba, sai ya zo sallar isha'i. Salloli ne da munafikai ba sa son wa'innan salloli. Yura'unan nas, duk lokacin da za su yi sallar suna yi ne don mutane su gani. Shi yasa kaga riya mugun sharri ne, mugun abu ne riya. Riya yana daga cikin siffa ta munafikai. Duk yanda za ka yi ka dinga tsarkake niyyanka tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da za ka yi ka yi shi saboda Allah Maɗaukakin sarki. To daga cikin siffofin munafikai yura'unan nas, suna yi ne don su ganar da mutane, mutane su ga suna yi. Wala yadhkuruna Allah, amma a cikin zuciyarsu ba sa ambatan Allah illa qalilan, sai dai kaɗan. Amma da baki fa za su nuna ana tare, za su nuna suna yi. Shi wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In suna tare da muminai su ce mun yi imani da kai ya manzon Allah, ai muna tare da ku, ai ai kaza ai kaza. In suka koma suka keɓe suka ga dukkan su su ne munafikan kuma, shikenan sai su fara zagin waɗanda suke muminai. Wa qala an ahli nar, Allah madaukakin sarki yake magana game da ma'abota wuta. Wa qad su'ilu, lokacin da za a tambaye su. Mafi yawancin malaman tafsiri suka ce 'yan aljanna ne za su tambayi 'yan wuta. Wasu kuma suka ce a'a, mala'iku ne suke mamaki, ya za a yi a aiko maka Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma haka shiga wuta, kuma manzon Allah ya isar da saƙo, saƙon Ƙur'ani da ya gama ko ina, hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma salakakum fi saqar? Saqar wata irin wuta ce daga cikin sunayen wutar jahannama. Sai ake tambayan su me ya shigar da ku wannan wuta da ake kira saqar? Sai suka fara lissafowa dalilai kusan uku ko huɗu. Ƙalu, sai suka ce lam naku minal musallin, ba mu kasance daga cikin masu yin sallah ba.
Wannan yake nuna mana shine muhallin shahid din mu, dama abinda muke nema kenan. Ashe wanda baya sallah in ya mutu bai tuba ba zai shiga wuta. Ga irin wutar ma sunanta saƙar. Za mu ji kuma a hadisi irin azabar da za a mai a cikin wutar ma, akwai azabar da za a dinga masa ta musamman. Na biyu fa, walam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskine. Ashe rashin ciyarwa, kana da shi ka ɓoye ka ki ciyar da wanda ba su da shi, ka hana su, ka ci abinci ka ƙoshe su kwana da yunwa, to wutar Allah Maɗaukakin sarki saƙar tana nan tana jiran ka. Kuma wallahi abin da ka tara ba za ka tafi da shi ba. Abu uku za su raka ka dama, da aikinka da dukiyarka da kuma danginka. Duk irin san da ɗanka yake maka, duk irin san da matarka take maka, duk irin san da mahaifinka yake maka, ba zai ce a ɗan matsa shi ma ya tsaya a sa shi a kabarin ya taya ka zama ba. Ba wanda zai ce, ko a kabarinka ma ba wanda zai zauna a makabartan waye ce bari ya zauna ya taya ka hira, babu shi. Duk irin san da yake maka, san ka kenan kawai a sa ka a rami, a sa itace, a sa tabarma, a kwakwa kasa a rufe, kowa ya tafi ya barka. Da me za a barka? Da aikinka da ka tafi da shi. Dukiyar da kake rowanta ta dawo ta zama ba taka ba, ta zama ta magada, kuma kai za a tambaya a kanta, za a tambaye ka a kanta. Rashin ciyarwa alhali kana da shi yana daga cikin abin da yake jefa mutum cikin wuta. Wa kunna nakhudu ma al-kha'idin, shine maganan da muka yi jiya. Faɗin magana, baka da ilimi akan magana, kakka yi magana akai, musamman game da abin da ya shafi addini. Mutane da yawa suna kutse a cikin addini, kowa akan addini. Amma inda wurin likita ya je ba zai ma likita musu ba, amma akan addini ne kowa yana da baki, yana da bakin yayi magana. Kowa ai bai kamata ai kaza ba, ai ya kamata ai kaza. Shi ba yana aunawa da kwakwalwarsa ne kawai. Shi ba abin da aya ko hadisi suka ce ai ba, yana aunawa ne da kwakwalwarsa, ai kaza kuskure ne. In kuma da za ka tsere shi, ya za a yi, a ina ne aka ce kuskuren, ba zai iya faɗa maka ba, bai sani ba. To wa kunna nakhudu ma al-kha'idin, mun kasance muna kutsawa, muna baganganu game da abin da ya shafi addini, abin da ya shafi Allah madaukakin sarki, abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma al-kha'idin, tare da masu kutsawa ciki, mai ta faɗin maganganu. To wannan yana kai mutum wuta. Shi yasa manzon Allah ya hana mu qila wal qal, kai ta faɗin magana baka san inda ka ɗauko ba, baka san ina aka samu ba. Na huɗu, wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, mun kasance muna ƙaryata ranar sakamako, muna cewa babu wata kiyama, ba wata aljanna, ba wata wuta. Kuma akwai su kuma a cikin musulmai. Wannan ita ce aƙidar jahamiyya. Mutane da ba sa so a yi magana akan aƙida. Akwai musulmi da mabiyan Safwan bin Jaham, su ake kira jahamiyya. Su a wurinsu babu wuta, babu aljanna, babu wata azaban kabari. Kaga wannan sun karyata ayoyin Qur'ani da yawa. Da Allah ya ce summa amatahu fa akbara, a ina aka sa mutum? Shi Allah ce sai mu kashe shi, mu ɗauki ran shi, kuma a sa shi a kabari. To zaka ga aqidar tasu ta karyata ayoyi da yawa, kuma akwai su a cikin musulmai, akwai su, sai dai in ka san su ka san su, in baka san su ba baka san su ba. Su a wurin su babu wata wuta, babu wata aljanna, babu wata azaban kabari, babu ni'iman kabari. Sun karyata ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. To mun kasance muna karyata ranar sakamako. Ashe karyata ranar sakamako yana daga cikin sababin da za a sa mutum a cikin wutan sakar. Hatta atana al-yaqin, har sai da yaqini ya zo mana, bi ma'ana mutuwa. Hatta atana al-maut, muna ta haka mun ki tuba, ba mu tuba ba, mu koma zo har mutuwa ta zo ta ɗauke mu, shikenan kuma. To me muhalli shahidin maganar sallah? Shine farkon abin da suka fara ambatawa, ce lam naku minal musallin, ba ma sallah, ba ma sallah. To kaga rashin yin sallah yana daga cikin abin da sababin shiga wuta in mutum bai tuba ba. Amma in ya tuba shikenan, illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna shay'a. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Malaman tafsiri suka ce ana maganar sallah ne, an ambato rukuni ne daga cikin rukunin sallah, shine an ambato wani gefe amma ana nufin duka gabaki ɗaya, shine zikirul juz'i wa iradatul kull, kamar yadda malaman ulumul Qur'an suka bayar, suka ce an ambato wani juz'i ne na sallar amma ana nufin gabaki ɗayanta, domin in ba ruku'u ba sallah, duk wanda bai samu ruku'u ba bai samu sallah ba. To sai Allah madaukakin sarki ce in aka ce musu su yi ruku'u ba sa ruku'u, kenan ba sa sallah. In aka ce su yi sallah ba sa sallah.
Ai iza umiru bis salati la yusallun. Mala ya ce abin da ake nufi shine in aka umurce su da yin sallah ba sa yin sallar. Kuma wannan ana maganan fa wanda ya amsa sunan shi musulmi ne. Wannan kaɗan daga cikin ayoyi. To bayan ma a cikin wutar sakar ɗin, Allah ya kiyaye, to ga kuma azabar da za a ma mutum a ciki, wanda hadithi ne na Imam Bukhari da Muslim. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci, mala'iku suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi. Aka nuna mushi jinsin mutane daban-daban da laifukan da suke yi. To daga ciki sai aka nuna masa wanda ba sa yin sallah da kuma wanda suke karanta Ƙur'ani amma ba sa aiki da Ƙur'ani, wanda yana daga cikin alamun tashin kiyama da muke ciki yanzu. Wa fi sahih an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ra'a fil manam. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanda Imamu Muslim ma ya fitar da hadisin. Annabi sallallahu alaihi ya gani a cikin bacci annahu marra ala rajulin muttaji'in. Mala'iku ne suka zo suka ɗauki Annabi suka tafi tare da shi. To daga cikin mutanen da ya wuce, sai ya wuce wani mutumi muttaji'in, yana kwance. Wa iza akhar qa'imun alaihi, sai ga wani kuma yana tsaye a kansa, bi sakhratin, da wani katon dutse. Wa iza huwa yahwi bi sakhrati li ra'sihi, sai ga wannan wanda yake ɗauke da wannan katon dutsen ya ɗauki dutsen sai ya buga akan kan wancan ɗayan wanda yake kwance. Fa yatlagu ra'sahu, sai kan ya tarwatse ya faffashe kan. Fa yatadahdahadu hajar, sai dutsen ya gangara ya gangara hahuna ta ɗaya gefen. To shi wanda yake tsayen, fa yatatabba'ul hajara, sai ya bi inda dutsen ya gangara ya je ya tsaya, sai ya ɗauko shi. Fa ya akhuzahu, sai ya ɗauko. Fala yarji'u ilaihi, kafin ya je ya dawo ba zai dawo wurin wancan ba face sai Allah madaukin sarki ya mai da fuskan wancan ya dawo yanda yake. Ai shi yasa Allah madaukin sarki ya ce ita wutar la ya mutu fiha wa la yahya, ba a mutuwa a cikin wutan kuma babu rayuwa mai daɗi a ciki. Ba a mutuwa kuma babu rayuwa mai daɗi a ciki. To kaga fa azabar, kafin mala'ikan ya je ya ɗauko dutsen ya dawo, Allah maɗauke sarki ya mai da fuskan wancan ta dawo yadda take. Fala yarji'u, ba zai dawo ilaihi gare shi ba, hatta ya sihha ra'suhu kama kana, har sai kan ya zama ya gyaru kamar yadda yake. Summa ya'udu alaihi, sai ya ƙara dawowa ya tsaya a kansa. Fa yaf'alu bihi misla ma fa'ala al-marrata al-ula, sai ya buga mushi dutsen kamar yadda ya mushi a karan farko. Fasa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam anhu, sai manzon Allah ya tambayi mala'iku ce wannan ko wace irin azaba ake ma, me wani laifi yayi? Sai aka ambato laifi guda biyu. Fakila, sai aka ce innahu ar-rajulu, kaga wannan mutum ya akhuzul qur'ana, ya iya karatun qur'ani, ya iya karatun qur'ani, amma fa yarfuduhu, aiki da qur'anin ya watsar da shi, baya aiki da shi. Ashe bala'i ne ka san abu kuma ka ki aiki da shi. Ya watsar da shi, baya karatu, baya amfani da qur'ani. Shine alamun tashin kiyama da manzon Allah ya faɗa. Ai ya ce a lokacin kiyama in ta kusa za ga ana karatun qur'ani kamar yadda ake shan ruwa, kamar yadda ake shan ruwa, amma kuma lam yunajir hanajirhum, qur'anin a baki ne, baya wuce makogwaro. Kenan ruwan a baki ya tsaya, ko kaga ruwa ya tsaya a baki ai ba zai maka amfani ba, har gwara ma ya fito, in baka ba zai zama maka me, zai zama maka illa. To qur'anin kawai a nan ya tsaya, a baki ne kawai, amma aka zo aiki fa babu, ba aiki, kawai karatun ne. Ɗaya kenan. Wa yanamu ani salatil maktuba, baya zuwa sallan farilla. Wannan yana daga cikin hadisai da malamai suke cewa sallan farilla wajibi ne. Sallan farilla wajibi ne in ba wani uzuri kake da shi ba. Sabanin mazhaban mu na Malikiya, su mazhaban mu na Malikiya sun ɗauka akan cewa sallan jam'i sunna ne mai ƙarfi, ba dole ba ne. Amma kaga wa'innan mazhabobin sun fi su ƙarfin hujja. In kai sallar kai kaɗai sai aka ce kana da lada ɗaya ne tal. To amma in kai a cikin jam'i kana da lada 25 ko 27. To sai Malikiya suka ɗauki wannan, sai suna ganin cewa to ai Allah maɗaukin sarki a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne mutum yana da lada ɗaya, bai ce ba shi da sallah ba. Ita ce hujjansu masabun na Malikiya, shi yasa sai suke gani kamar ba wajibi ba ne. To amma kaga gashi kuma hadisai sun nuna ana ma wanda bai zo sallan jam'i ba ba tare da uzuri ba ana masa azaba. Wannan shine kawai laifin shi ba, har ya shigar da shi wuta kuma har ake masa azaba.
Wa akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallama anna man lam yuhafiz ala hadhihi as-salawat falaysa lahu nurun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa lalle wanda bai kiyaye sallolin nan guda biyar ba shi da haske, wala burhanun, ba shi da dalili da hujja, wala najatun, kuma ba shi da tsira yawmal qiyama, a gobe kiyama ba zai tsira a gaban Allah ba. Wa yuhsharu, za a tayar da shi ma immatil kufur, tare da manya-manyan kafirai, ma fir'auna, za a tayar da shi da fir'auna, wa hamana, za a tayar da shi da hamana, wa qaruna, za a tayar da shi da qaruna, wa Ubay bin Khalaf, za a tayar da shi da Ubay bin Khalaf. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi shi yasa ya ce man hafaza ala salati kanat lahu nuran wa burhanan. Duk wanda yake kiyaye sallah, sallah za ta zama masa haske da hujja a gobe kiyama, wa najatan, da kuɓuta da tsira. Wa man lam yuhafiz alaiha, wanda kuma bai kiyaye sallah ba, lam yakul lahu nuran, bai da haske a gobe kiyama. Wannan hasken sallan da kake gani fa shine za a tsallake siradi da shi, siradi da Allah ya yi rantsuwa. Wata rana na Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan ayar ta shiru, manzo Allah ya gama ta mai tambaya, shine wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ce hadda kai ya manzon Allah, kai ma sai ka bi ta wutan jahannama. Sai Annabi ya yi murmushi ya ce ai Allah madaukakin sarki ya yi alkawari ne kuma ba zai saba alkawarin shi ba. Sai dai ke ya Aisha, wani zai wuce kaman walƙiya, wani ya wuce kaman ingarman dokin da ya fi kowanne gudu. Da ƙarshe manzo Allah yana lissafa ya ce wani zai wuce da rarrafe, wani kuma zai wuce har ya kasa wucewa ma ya fada cikin wutan jahannama. To yana daga cikin abubuwan gaibi da ake imani da shi siradi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi za a sa shi a tsakiyar wutan jahannama ne. Hadisi ya tabbata. Kuma kaman silin gashi, kaga gashin kanka kaman haka yake, haka manzo Allah ya lissafa shi. Kaifin kuma kaman yanda reza yake, kaga kaifin reza ko sabuwar reza kana sawa zai yanka ko, to haka siradin yake. Za a sa shi ta kan wutan jahannama kuma kowa sai ya bi ta kai. Kuma a ciki akwai checkpoint checkpoint a kai kalalib. Manzo shi akwai kugiyoyi, kana wucewa kugiyoyin suna janka, amma in ba kai komai ba ba za su taba ka ba, za ka wuce kaman walƙiya, kaman walƙiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ƙofar amana, sadaka, kaza ka duk ga sunan, sada zumunci, duk kofofi ne, checkpoint checkpoint, kamar yadda ake sa a hanya ka tsaya a tambaye ka. Yan sanda su sa nasu ko Road safety su sa nasu, NDLEA wace ce da wace duk su sa nasu akan hanya. To haka za a sa a kan siradi akwai kalali. Wani kafin ya wuce duka sai jikin shi ya jijji ciwo kafin ya Allah ya taimake shi ya wuce. Wani kuma zai wuce bai san ma ya wuce ba. Shi yasa to meye zai sa ka samu hasken da zaka wuce? Shine hasken sallah, shine nuran wa burhanan, zai zama maka haske da kuma hujja a wurin Allah madaukin sarki da zaka kuɓuta ka tsira ran tashin kiyama. Shine manzo Allah hadisin yake cewa kana yawmal qiyama, in ko wanda bai kiyaye sallah ba za ta zama masa haske ba, bai da dalili a wurin Allah, bai da tsira, ba zai kuɓuta ba, to ran tashin kiyama za a tashe su tare da Karuna. Mun san abin da Karuna yayi. Karuna mutum ne bawan Allah, yana zuwa wurin Annabi Musa ana komai, amma lokacin da ya samu kuɗi shikenan sai fita ya daina zuwa sallan jam'i kenan, kamar yadda dai ake faruwa a yanzu. Da ya tsaya ya ci zaɓe shikenan ya zama na musamman, kun ma daina ganin shi. Yanzu sai ya canza abokai, ya canza wurin zama, ya canza kaza, ya canza kaza, ya canza kaza, kamar yadda ake yanzu ɗin nan. To haka Ƙaruna yake, bawan Allah mutumin kirki, da aka ba shi kuɗi sai kuɗin ya zama mai halaka. Suka zo suna ta mushe wa'azi. In aka zo mai wa'azi za ka ci kamar ya an ka zo nema ne, kamar ka zo maula ne ko. Kai Ƙaruna ka ji tsoron Allah, wabtaki fi ma ataka Allahu ad-darar akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Duk suka yi ta mai wa'azi, ya kai Ƙaruna, abin da Allah ya baka ba a ce kakka ji daɗi a duniya ba, amma ka nemi lahiranka. Suka yi ta mai wa'azi suna tunatar da shi, ba a ce kar ka ji daɗi a duniya ba, amma ka nemi lahira da shi, kar ka dinga barna a bayan ƙasa, Allah baya son masu barna. Da ƙarshe ce to fa kun dame ni, kun ishe ni, kun ga wannan dukiyar da kuke, ilimi na ne ya bani, Innama utituhu ala ilmin indi, an bani ne saboda ilimi na kawai, iya kasuwanci ne, kwarewa ta ce, da haka kuma ku je ku nemo ta ku. Haka ne? Eh, haka ne. Shikenan Allah madaukakin sarki ya sa Annabi Musa ya addu'a, ƙaru ne yana nutsewa, har roƙon Annabi Musa yake yi. Annabi Musa ya ce ina, da ya gama nutsewa, malamai suka ce sai da Allah maɗaukin sarki ya kira Annabi Musa ya ce ya kai Musa, da a ce ƙaruna mu ya kira, kaga amfanin roƙon Allah ba wai mutum ba, da a ce mu ya kira da mun ji tausayin shi mun tseratar da shi, amma sai ya kira ka. Wannan ya nuna Allah ya fi tausayin bawa akan kowa. Ya ce da a ce ni ya roƙa ya kira da na ji tausayin shi na kuɓutar da shi, amma kaga da ya kira ka sai ka ce a'a. Shi yasa Allah shine arhamur rahimin, wanda ya fi kowa tausayinka. To su kuma mutane sai su guje ma wurin Allah madaukakin sarki, sun fi so su je wurin dan adam. To kaga abin da Karuna yake kenan, shi abin da Allah ya bashi sai ya cire Allah a ciki. Da haka in kana cire Allah a cikin al'amarinka kana da matsala, kana da matsala. Hamana fa da aka ce za a tashi mutum da sai Fir'auna, shi Fir'auna nashi ai sananne ne, sananne ne. Kaga a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara lissafo Karuna ne, sai Fir'auna. Fir'auna shi sananne ne, shi da ƙarshe ma cewa yayi ana rabbukumul a'la ko? Annabi Musa ya zo yana gaya mishi akwai aljanna, ƙoramai suna gudanuwa, ya kira mutanen Misra duka ya tattara su, ya ce alaysa li mulku Misra wa hazihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Kawai Annabi Musa ya zo yana ce muku akwai wata aljanna ƙoramai suna gudanuwa, ba ni nike mulkin Misra ba, ba kwa gani ni ma ƙoramai suna gudanuwa a ƙasa na, ina kai ina suna gudanuwa a kaina, ba kwa gani ne? Shi ma da ƙarshe sai ruwa ya halakar da shi, kuma ya ƙoƙarin ya miƙa wuya. Allah ya ce al'ana, yanzu, cewa ya imani da abin da Banu Isra'il suka yi imani da shi. Allah ce lokaci ya wuce, al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzu ne Fir'auna zaka miƙa wuya bayan da kana cikin masu barna? Sai Hamana, Hamana kuma shine mataimakinsa, shi yake taimaka masa wurin aikin barna. Shi yasa Fir'auna duk abin da ya faru sai ya kira shi. Kaga da Annabi Musa ya ce musu akwai Allah, ai Hamana aka sa yayi gini, ya ce ibni li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhinnuhu kadhibin ko, ya ce ina tsammanin Annabi Musa ƙarya yake yi, ka gina min gida ƙatoto in je in leƙa in ga Allahn Annabi Musa ɗin. To Hamana ne yayi wannan aikin, shi yake taimaka ma Fir'auna, shine wazirin Fir'auna a wurin ɓarna. Sai Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf yana daga cikin wanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka ƙwarai da gaske, da shi da su Walid bin Mughira. Ubay bin Khalaf sun cutar da manzon Allah ƙwarai da gaske a garin Makka. Su ne suke sa ɗauko mahaifan raƙumi in manzon Allah yana sallah kusa da Ka'aba a ɗora masa, da su da su Abu Jahal. To Ubay bin Khalaf yana daga cikin na gaba gaba. Su suke cewa za su ba Allah dukiya ma, in ma akwai kiyama za su ba Allah kuɗinsu da 'ya'yansu duka. Allah ya yi maganar shi a cikin suratul Muddathir, ce kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar فقتل كيف قدر ثم قتل كيف ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر وقال إن هذا إلا سحر يؤثر. Wannan sihiri ne manzo Allah ya zo da shi, sihiri ne mai tasiri, ba Qur'ani ba ne, ba daga wurin Allah ba ne. To duka laifin da suka yi kenan. To kaga wanda baya sallah da wa'annan mutanen za a tashe shi a gobe kiyama. Fattaqullaha ta'ala, malai ce ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, wa qimus salata, ku tsai da sallah, wa hafizu alaiha fi awqatiha, ku kiyaye sallah akan lokutanta, wa addibu auladakum alaiha, ku ladabtar da ɗayanku akan yin sallah. Fa inna nabiy sallallahu alaihi wasallam amarakum, domin annabinku sallallahu alaihi wasallam ya umarce ku, ya ce muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin, ku dinga umurtan ƴaƴanku da yin sallah lokacin da suke shekara 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin, ku yi musu bulala in ba sa sallah suka kai shekara 10, a yi musu bulala. To yanzu shi ba bulala ba ce fa ta dame shi, Yaron shi ne in an bashi assignment a makaranta, an bashi homework baya yi a gida, shine zai mashi bulala. Sallah ko a'a, bai girma ba har yanzu. Azumi a'a, bai girma ba. In ka mutu ka bar shi ka sani shine matsalar. Baka san zaka kai lokacin da zai girman ko ba zaka kai ba. Manzo Allah ce tun suna yan ƙanana ku koya musu sallah. In ma sun kai shekara 10 ba su yi sallah ba, ku yi musu bulala. Faman minkum ra'i hadhihi al-amana, wane ne daga cikin ku yake kulawa da wannan amanar? Allati hammalaha iyyahu rasulullahi sallallahu alaihi wanda manzo Allah ya dora muku akan cewa ku umurci ƴaƴanku da sallah, in ba su yi ba ku yi musu bulala. Wa yake kulawa da wannan? Aksarun nasi an haza gafilun. Dewa daga mutane sun gafala daga wannan, ba wannan ba ne yake gaban su. Kana so ya zama mutumin kirki kuma wai nan gaba, wai kana so Allah ya sa mushi albarka a cikin abin da yake, bayan baka koya mushi sallah ba, ba zai yiwu ba. Kuma kana so ya maka biyayya, wai kana so bayan baka ya maka addu'a kuma baka koya mashi sallah ba, kaga an yi ba a yi ba kenan. Lakinnahum ila amwalihim wa hutamud dunya muntabihun. Amma fa sun bar 'ya'yansu ba su koya musu sallah ba, amma kaga al'amarinsu na dukiya na duniya da linzamin dukiyarsu na duniya muntabihuna, yana nan idan shi kar. Ko sile 5 ce a cikin dukiyar shi ya iya lissafi. Yana sile 5 in bai gani ba zai ce ina ta tafi. In kamfani ne yake da shi, in ma menene yake da shi, ma'aikata yake da shi, zai ce ina sile 5 ɗin nan. Amma ɗan shi ya yi sallan azhar, me yasa bai yi sallan azhar ba? A'a, shi dai ina sile 5 ɗin shi. Ya aka yi ba 2,000 a cikin kuɗin da aka kawo yau, a cikin lissafin yau ba 5,000 a ciki. A wannan fa masha Allah. Amma ɗan shi ya yi sallah, iyalin shi ta yi sallah, ba ta yi ba, oho ta ma iya sallan, ɗan ya iya sallan. A'a, wai su yake tara ma kuɗin kuma. Wa yasharuna laila, su kwana ba bacci a cikin dare, wan nahar, da ranan ma haka. Litammiyati hazal mal, wai dan su haɓaka dukiyarsu, dukiyarsu kar ta ragu, ta dinga karuwa kullum. Summa yad'unahu liman yarithuhu min ba'dihim, wai dan su bar dukiyan ga wanda za su gaje su. Eh, yana da kyau, amma in ka musu tarbiyya, ba a ce ka tara musu dukiya ba, ka tara musu dukiyan halal, wannan ya halatta. Kar ka bar su a cikin wahala. Manzon Allah ya yi magana a cikin hadisi. To amma kuma wace irin tarbiyya ka ba su? Nan ne gizo yake sakar. Amma wa hum gafiluna an auladihim, sun gafala sun manta da 'ya'yansu. Alladhina yakununa qurrata aynin lahum fid dunya wal akhirah, wanda 'ya'yansu za su zama musu sanyin zuciyansu, farin cikin su a duniya da gobe kiyama. A duniya in ka tafi shine zai maka addu'a, to baka koya mishi yadda zai maka addu'ar ba. A lahira in ka koya mishi ibada zai cece ka a gobe kiyama. To a kiyama baka sauke haƙƙin shi ba, in ka gan shi ma zaka gudu ne, zaka gudu kar ya kamo ka. Iza salahu, amma in suka gyaru kuka gyara su, sai su zama farin ciki a duniya da lahira. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Wannan hadisin sananne. In ka mutu shikenan an yanke aikin gabaki ɗaya, sai uku. Sadakan da kai tana gudanuwa, sadakatun jariya, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka ɗauki nauyin wasu, ka biya musu kuɗin makaranta sun yi karatu. To duk lokacin da suka samu suka yi ibada, za ka samu lada saboda kai ka gyara musu rayuwarsu. A ka taimaki wani ya yi kasuwanci ya samu nasara, ka sa wani a aiki, ka yi kaza, ka yi kaza, duk wannan ladan su ne za su dinga binka. Duk yana daga cikin sadaka jariya. Aw ilmin yuntafa bihi, ko kuma iliminka ka amfanar da mutane, abinda ka sani sai ka koya ma mutane. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ka bar ɗa na kirki wanda yake maka addu'a, ya tuna da kai yana maka addu'a. Afala takhafuna ayyuhal muslimuna min hadhihi almas'uliyya? Mala ya ce ku musulmai ba za ku ji tsoron wannan nauyin da Allah ya dora muku ba? Afala takhafuna an yakunu iqabakum ala tarki tarbiyati auladikum? Ba za ku ji tsoro ba kar ukubar da za a yi muku gobe kiyama ya zama sanadin barin tarbiyyan ƴaƴanku ne? An yakunu min alaqina lakum, kuma ƴaƴan su tashi su zama masu saba muku, ba sa muku da'a. Jaza'an wifaqa, Allah ya haka ne sakamakon daidai abin da kuka aikata. Inna man la yura'i haqqallahi fi tarbiyati auladihi yushaku an la yura'u haqqallahi fi. Duk wanda baya tarbiyyan ƴaƴansa, to wallahi abu ne mai sauƙi su ma ba za su yi maka da'a da biyayya ba.
Iza kabura, in suka girma, au mata, ko in ka mutu, wallahi sun manta da kai, shikenan. Fa alaikum ayyuhal muslimuna an turabbu auladakum. Wallahi ya ce wajibi ne ku musulmai ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan yin sallah. Ma damu nash'an yatakabbaluna ala mahabbati sala, matuƙar kuna tsaye ku tayar da su akan tarbiyyar da za su riƙe sallah hannu biyu, suna son yin sallah. Wa mahabbatul huduri ila masajid, ku sanya musu son zuwa masallaci. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya nan, sai gobe insha Allah za mu ci gaba da darasi na shida ko fasali na shida insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.